Wanda mun yi bayani cewa ina ya kamata a jikin mace mutum ya gani, ko wace irin shiga mace ya kamata ta yi lokacin da aka zo zance gurinta. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da dama ga wanda zai aure ya je ya ga matar. Shi yasa Allah ta'ala ke ga Annabi sallallahu alaihi wasallama la yahillu lakan nisa'u min ba'du wala an tabaddala bihinna min azwajin walau a'jabaka husnuhunna. Ce baya halatta a gare ka wasu mata bayan waɗannan matan naka. Kuma kada ka musanya da wasu mata ko da kyansu ya ƙayatar da kai. Kaga ashe kenan kyau yana cin abin da yake ƙayatar da namiji a wajen aure. To kuma ba za a san mace tana da kyau ba sai an ganta tukunna ko? Ko an samu labarin ta kuma a tarar yadda aka ba da labarin haka take. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama hadisin Abu Hurairata yake cewa na kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai wani mutum ya zo ya bashi labari cewa ya auri wata mata daga cikin matan Madina. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ka ganta kafin ka aure ta? Yace a'a. Yace to je ka ka ganta, domin a cikin idon matan Madina akwai wani abu, suna da ɗan idon su ya ɗan wurkile haka. Mafi yawan su. Da ka ce ka je ka ganta tukun. To kaga zai ga idon har cikin idon ta aka ce ya gani. Kamar da yazo a cikin Sahihu Muslim hadisi mai lamba ta 1424 da kuma ruwayan Imam Nasa'i. Hakanan ya zo a hadisin Jabir yake cewa ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa idan ɗayan ku zai auri mace ya samu iko ya ga abin da zai ja hankalinsa zuwa ga aurenta to ya aikata. Ma'ana ta caɓa kwalliya shi kuma ya je zance. Wannan ranar ba rana ce ta a rurrufe komai, a sa hijabi, a sa niƙabi, a sa safa hannu da ƙafa. To me zaka gani? Kaga ai baka ga komai ba, kuma an aure duk cire waɗannan abubuwan za a yi. To kaga idan kuma kaga wani abu akasin abin da kake zato, to kaga akwai matsala. To da haka wannan hadisi yana ba da dama ga iyaye su shirya 'yarsu lokacin da za a zo neman aure, ba wata yi tsirara ba, amma ta yi shiga dai wanda ke nuna cewa za a iya ganin tafin hannunta da fuskarta da wasu ɓangarori na jikinta wanda ba al'aura ba, wanda za su ƙara wa mutum nutsuwa cewa an yi aure ta ma ya san me ya aura. Wannan hadisin Abu Dauda ne da Ahmad da Hakim da Baihaqi.
Kenan a ranar farko za ta yi haka ko kuwa duk sanda zai zo?
A'a, ai in ta so ɗaya shi kenan magana ta ƙare. In kuma tana yi kullum ai kuma sai ya zama wani abu daban. Haka ne ya zo a hadisin Sahal bin Sa'ad wanda shine hujja ta huɗu na masu cewa a ga mace kafin a aure ta. Cewa wata mata ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta ce ya Rasulallah, na zo ne domin in bayar da kaina gare ka in kana so na. Sai annabi ya kalle ta ya ɗaga kansa ya saukar, sai kuma ya sunkuyi da kansa. Kaga ya kalle ta, ya ga in ta masa to in ba ta masa ma da ya ganta. To sai ya shiru. To wannan shirin sai sahabbai suka ɗau inkiya cewa shi fa annabi baya so, ko kuma ba ta masa ba, ko ba zai aure ta ba, ko bai shirya aure ba. Sai wani sahabi ya ce ya Rasulullah, in baka da buƙata ni ina son ta. Wannan hadisi Imam Bukhari ya rawaito shi mai lamba ta 5126, Muslim ya rawaito shi mai lamba ta 1425. To sannan hujjarsu ta biyar cewa Nana Aisha ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce min an nuna min ke a bacci na, mala'ika ya zo da ke a jikin wani yanki na alhariri, wani hankici na alhariri, aka zana hoton Nana Aisha aka nuna Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda wannan ke nuna kenan ana iya ɗauko hoton mace a nuna wa mutum ya ganta a hoto kafin su fara haɗuwa. Shi ma ya ba da hotonsa a kai mata ta fara ganinsa kafin su fara haɗuwa. Shi kansa hoton zai rage wani abu, musamman an ɗauke shi yadda ya kamata. Akwai hoton da kuma ake ƙara mutum fari ko a ƙara ka ce a ɗauke ka yadda kake a jikin hoto a kai mata. Ita ma kar ta yi shafe-shafe da zai ɓoye wani abu nata, ta ɗau hoto yadda take ta nuna mata. Wannan zai rage hanya. Saboda wannan hadisin na Nana Aisha cewa wato an nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam ita a mafarki, mala'ika ya zo da ita a jikin wani yanki na alhariri, sai ce wannan ita ce matarka. Ice da na buɗe wannan yanki sai na ga surar ki ce, na ga ke ce. Sai ya ce to wannan in daga Allah ne to Allah zai zartar da shi. Wannan hadisi Imam al-Bukhari rawaito shi mai lamba ta 5125, haka Muslim ya rawaito shi. Abin da yasa aka ce mutum ya ga mace saboda a samu nutsuwar zuciya, a samu kwanciyar hankali idan an ga juna. Shi yasa idan mutum bai ga mace ba kaga ya aure ta, za a iya kuma ganin ta daga baya.
Kuma ya ga wani abu a cikin siffofinsa, ko ita ta ga wani abu bai mata ba, alhalin kuma gashi an riga an yi aure. To haka na hadisin Mughirah bin Shu'ba, shi ma ya nemi auren wata mata, bai ganta ba ma. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce je ka ka ganta, domin shi ne ya fi cancanta da ya dawwamar da alaƙa a tsakaninku. Saboda haka in baka ganta ba akwai matsala. Shine ya je ya ce to manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce in ganki, kuma ya je ya ganta din, hakan ne kuma ya jawo alaƙa ta zamo ta aure ta yi ƙarfi tsakaninsu.
Na'am.
To me ya kamata a gani? Wannan shi ma tambaya ce. Menene abin nan da shari'a ta ce a gani game da mace, tunda ya halatta a ga matar da za a aura? To da ina da ina da ina ya kamata a gani?
Na'am.
Nan ne aka samu maganganu guda huɗu daga malamanmu na musulunci, Allah ya saka musu da alheri. Malaman farko suna cewa ba zai kalli komai a jikinta ba sai tafin hannunta da shatin fuskar. Da haka ta nemo hijabi burgujeje ya rufe mata dukkan jikinta, inda kaɗai za ta fito da shi ga mai neman aurenta shatin fuskarta da kuma tafin hannunta. To kaga tunda ya halatta a ga shafin fuska kenan, da adon da za a wa fuskar. Jambaki ne, jagira ne, hoda ce, duka dai abin nan ne. Hannunta kuma tunda an ce za a ga hannunta, kaga ya haɗa da zobanta da kunshinta da za a iya gani.
Na'am.
Da suka ce wannan shine abin da Malam Abu Hanifa da Malikiya da Shafi'iya da ma wasu daga cikin Hanabila suka kawo, cewa domin fuska shi yake nuna kyan mace, hannunta kuma shi yake nuna yanayinta na shekaru ko na rashin shekaru da sauransu, ko na wahala aiki ko makamantan wannan.
Na'am. Na'am.
Saboda haka suka ce an ga wannan ya isa, kai mai zance iya abin da za gani kenan.
Na'am.
Malamai na biyu suka ce abin da ya halatta mutum ya duba zuwa ga mace, abin da dama aka saba gani yau da gobe ko ya fi bayyana yau da gobe, ko abin da zai nuna wannan, kamar suka ce kamar wuyanta, kamar hannunta da kafafuwanta. Wannan shine mazhabar da Ahmad bin Hanbal, almajiransa suna kan wannan mazhaba. Suka ce saboda haka iya abin da mutum zai gani kenan, hannayenta da wuyanta da kafafuwanta.
Na'am.
Suka ne domin ado daga Abi Ja'far al-Baqir yake cewa lokacin da Sayyidina Umar ya nemi auren ƴar Sayyidina Ali tana karama, sai aka ce wa Sayyidina Umar ai karama ce. Sai aka ce Sayyidina Umar to ko baya so ya baka ne? Yace karama ce. Sai Sayyidina Ali ce to zan turo maka ita ka ganta, idan ka yarda shikenan zaka aure ta a haka, to shikenan na baka ita ta zama matarka. To shine ya aiko ita, wato ƴar Sayyidina Ali, ƴar Fatima, wanda wannan surukayya ce ta faru tsakanin Sayyidina Umar da Nana Fatima.
Na'am.
Ka san ƴaƴan Fatima akwai mata, ba Hassan da Husaini ne kawai Fatima ta haifa ba. Ƴaƴa biyar ta haifa.
Na'am.
Saboda a cikin su akwai mata, mata kuma ɗaya Sayyidina Ali ya aurar da ita ga Sayyidina Umar, har ta haifa Sayyidina Umar ƴaƴa guda biyu, wanda shi ya bayar da jikokin Nana Fatima a gidan Sayyidina Umar guda biyu.
Na'am.
To wannan shi ma wato hujja ce na cewa wato za a iya turo yarinya mutum ya ganta in yana son ta shikenan. Na uku, waɗanda suka ce abin da kawai za a gani ko ina ma za a iya gani a jikin mace in banda al'aurarta, wanda Malam Auza'i shine kaɗai yake da wannan ra'ayin.
Na'am.
Sannan wasu ma suka ce ko ina ma za a gani a jikinta duka. Wannan shine mazhabar Malam Ibn Hazm, Malam Dauda Az-Zahiri da Malam Ibn Hazm, da kuma wata riwaya ta uku daga Imam Ahmad, wanda dai wannan wato sun buɗe da ƙofa da yawa, waɗancan sun tsuke da yawa. Abinda za mu ce kenan dangane ga kallon mace a lokacin da za a aure ta, malamai sun faɗi maganganu huɗu.
Na'am.
In mun kasa su kuma kashewa na hankali, za mu ce wasu sun tsuke da yawa, wasu sun buɗe da yawa, wasu kuma sun yi tsaka-tsaki.
Na'am.
Da haka ba za mu ɗauki ra'ayin wanda suka buɗe da yawa ba, irin su Malam Dauda da Malam Ibn Hazamin, wanda suka ce mace ta yi kowace irin shiga, ta fito kowane irin yanayi, in dai har aure aka zo, domin mutum ya ga tsawonta, ya ga faɗinta, ya ga farinta, ya ga duk jikinta. To wannan kuma in aka ba da dama kuma ya gani baya so ya tafi fa. Kaga ya gane mata al'aura a banza, ya gane mata tsiraici a banza, ya gane mata kwalliya a banza.
Sai kowa ma ya zo.
Sai kowa ma ya zo ya ce aure kashi, sai ya ga jikinta kuma ya fita ya ce kaza. Saboda haka wannan kaulin nasa ba a aiki da shi.
Na'am.
Sannan na biyu, malaman da suke ganin kuma a tsuke abin kawai iya fuska kawai da hannu. To kaga fuska da hannu ba ko da yaushe dama a waje ma akan titi ma ana ganin fuskan mata da tafin hannun nasu. To kaga mai aure shi ba a ƙara masa wani abu ba akan abin da kowa yake gani a waje.
Na'am.
Don haka ƙaulin tsakiya na cewa ta ɗan yi shigarta ta al'ada kamar yadda suke sa atamfa da mayafi da zani.
Kaga wannan ai shiga ce ta al'ada. Saboda haka in ta yi haka, mutum zai iya ganin yanayinta kuma zai iya ganin kwalliyarta da yadda take. Kuma abin da yasa aka ce mace wato a saci ganinta, in ka ce zaka zo zance, ai gyarawa za ta yi. Amma in baka ce zaka zo zance ba, kawai ka faɗo, to zaka iya sanin haƙiƙaninta. Don wata da an ce gawa ne ya zo, sai ga ana ta guje-guje a je a yi wanka, a gyara, a yi kaza. Ashe ka ga ba ko da yaushe take wankan ba, ba ko da yaushe take tsaftar ba, sai ta ji an ce za a zo. Saboda haka yasa ake son mace a fahimce ta a haka, kuma a gane ta a haka, kuma a yi mu'amala da ita a haka.
To Allah ya sa mu gane ya kuma datar da mu fahimtar daidai, amin summa amin.